To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har idan kuna tare sashen da Kaftan TV a cikin wannan shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci, sannan kuma a wannan rana na Juma'a. Kun ga inda muka kawo muku sharhin jaridun wannan ranar Juma'a. Daga bisani muka je hutun ɗan lokaci, yanzu kuma muka dawo daga hutun ɗan lokaci, a yayin da bakin mu guda biyu da muke dakon za su shigo, ɗaya daga cikinsu wato yanzu haka muna tare shi, a yayin da ɗaya shi ma yana gab da shigo a cikin wannan shiri. A yanzu haka ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu mun amshi bakuncin Comrade Lawal Muhammad, mai sharhi kan al'amuran kullum, sannan kuma ɗan kishin ƙasa. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Ya barka mu dai.
Da fatan an yi so lafiya. Duk da ban san ko wannan shine karanka na farko shiga wannan program ba.
Eh, wanga shine karo na farko.
To masha Allah. A yanzu haka nan ɗauke da jaridar Daily Trust ta wannan rana ta Juma'a. Babban labarin ta ya gini akan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar ma da shugaban Amurka martani, a yayin da wato ya fito jiya yake gaya ma 'yan Najeriya cewar suna nan suna ci gaba kuma sun buɗe ƙofa na tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da kuma wato Najeriya, a game da ikirarin da shugaban kasa Bola, wato shi Donald Trump yake magana kan cewar akwai, wato yake magana kan cewar ana gallazawa kiristocin Najeriya. Wannan ana kallon ajiya har ya ambaci ƙungiyar wato Miyetti Allah, wanda tana ɗaya daga cikin wanda ya ce wato suke zafa waɗannan ayyuka. A taƙaice, yaya ka kalli wannan turka-turka da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma Najeriya da wani lokaci?
Well, a nawa ganin, wato inda za a gaya ma juna gaskiya, Najeriya, gwamnatin Najeriya ta daɗe tana tangarɗa game da al'amarin tsaro a nan ƙasan, kuma ba ta fito ta yi ma jama'a bayani akan ababen da take yi. Kullum sai ya gaya mana kawai, zan ce tatsuniya. Za ka ji yau an kashe kwamandojin Boko Haram guda 30 ko guda nawa, kaza kaza, an kashe kaza kaza. Kullum an kashe, an kashe, amma bin taki karewa. Kaji ɗaya kenan. Na biyu, abokananmu da muke da su da suke cikin aikin tsaro suna gaya mana a bayan fage cewa ba su da ingantattun kayan aiki A hannu.
a hannu.
Na uku, allowance nasu ma da ya kamata a ba su yadda ya kamata ba a bayarwa. Manyan nasu a sama dannewa suke yi.
To ba sa ba na kasan
ba su ba na kasan. Kuma su na kasan sun buɗe bakin sun yi magana, sai a daka musu tsawa, har ma a yi musu barazanan cewa za a kore su ko a kai su gaduruma kulle su. So duk akwai gaba da yake karya lago na
Wato yana riƙe musu karsashi.
Sosai. Kaji biyu kenan ko? Na uku, Najeriya da dadewa ta samu dama inda ita kanta za ta kera nata makaman yaƙi, ba lallai sai ta je waje ta saya ba. Amma saboda muna da ɓata gari a cikin ma'aikatan gwamnati waɗanda ba su da kishin ƙasa ko kaɗan, saboda haka za ga an je an yi meeting, fake meeting ne, wata meeting ne, an fidda makudan kuɗi na tsaro. Kuɗin nan kamar an zuba su cikin rariyan ruwa, ta tafi ba komi. Barazanan nan da Trump ke yi, da a ce ita gwamnatin Najeriya, na ɗaya, a in ka tuna, ai tun zamanin mulkin Obama ake ta wanga turka-turka din, har gwamnati Obama ke ce ma Najeriya cewa ba za ta sayar musu da makamai ba saboda su suna take hakkin bil'adama. An yi duk wayannan ababen. To me yasa tun wannan lokacin ba tashi tsaye hujjanjan? Domin akwai wata tsohon masana'antar kera makamai a Kaduna, na ji ana kiran ko DIC ne ko something like something kamar haka nan dai. Wannan wurin tun zamanin Sardauna aka kafa ta. Amma me ya faru? Saboda bara gulbi, mutane marasa kishin ƙasa Su aka ba su riƙen wa'annan wuraren, kuma an san su, wa'ansu suna nan da ransu har yau. An zuba kuɗi wa'annan wuraren a ƙera makamai. Kai, ina da ma wani kawu lokacin na ƙaramin yaro, yana ɗaya daga cikin matasa da aka ɗauke su daga Najeriya zuwa Germany koyan aikin ƙera makamai. Sun tafi, an musu horo a Germany, sun gama, sun dawo, sun fara aiki. Ba tafiya ta yi tafiya kawai sai wurin kawai ta
Ya tashi aiki.
Tashi aiki. Kuma a lokacin ne ma Najeriya da India da Brazil haka suke ta wannan ɓangaren. Amma Brazil yau tana kera jiragen sama na yaƙi, haka ma India da sauransu. Amma Najeriya ko keke ba ta kerawa.
Ko keke ba ta kera?
Ko keke Najeriya ba ta kerawa.
To me kawo haka?
Saboda rashin kishi, saboda rashin shugabanci na ƙwarai. 'Yan siyasa sun daɗe suna yaudaran mu. Malaman da suke jan musalla ma suna yaudaran mu. A gaya mu juna gaskiya, ba a so ne a faɗi gaskiya. Su kenan kullum su ita ce mana a yi ma shugabanni addu'a, idan baka yi musu addu'a ba, wa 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 wi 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 wi. Malaman nan a ba su na goro su sa aljihu.
Wato malaman su ma wasu daga ciki sun saki layi.
Sosai sosai sosai. Ai mun ga document, takaddu da aka ba su kwangila. Ka san karin magana da ce kowa ya ci ladan kuturu.
Dole mai aski.
To madalla. To malam ba su da bakin magana, sun sani.
Wato in dai an baka ka amsa.
Ah, shikenan, to me zaka ce?
To magana ya riga ya kare.
Magana ya riga tashi ya kare, ba abin da zaka iya cewa, amma kana yaudaran mabiyanka.
To amma ba ganin misali da ka wannan maganar malamai duk babu a ware musu gurbi a kundin tsarin mulki wanda yake ko za a riƙa musu albashi, ba ganin yanayi na damuwa da kuma talauci ba wannan abin ke sa suke auka waɗannan abubuwan ba su ma?
A'a, kowane malami ya je nemi sana'a. Ba wanda ya hana shi neman sana'a, ba wanda ya hana shi yin noma. Malantin nan shi ya sa kansa. Kuma bayan da za a yi ka ce kai kana son ka zama malami, ka karantar da jama'a, ka sa su a hanya mai kyau, sa'an nan kuma kana bin 'yan siyasa kaman kare, eh? Suna wulaƙanta ka, abin kunya ne. Tsaya ka yi malanta sosai, ka koyar, domin shi malami shine ido, shine hannu, shine kafa Cikin al'umma.
cikin al'umma.
Su ne masu tsawo. Kaga bari maka wani guntun ma dan bayani na. Duk wahalan ga da muke sha, kashe-kashe nan da ake yi, na ɗora ma malaman da ke jan musalla a masallatanmu da coci, na ɗora musu laifi 100%. Me yasa? Kaga 'yan siyasa, ita kundin tsarin Najeriya ita ta ba su wannan dama na tafiyar da yadda ababe ya kamata. Mu kuma aka ce mu zaɓe su, mu musu biyayya, su kuma za su yi mana aiki yadda ya kamata. Sai ya zamanto yanzu nan su mu mun zama bayinsu. Su da farko lokacin da suke neman mu zaɓe su, za ga sun zo suna wani kakkarya murya, suna wani zama wani iri kaza kaza, amma da zaran an zaɓe su, ko ƙeyansu ba za ka gani ba.
To me yasa?
A to, tunda sun san cewa yanzu nan yawancin mutanenmu ba su da cikakken ilimi su san yane ne ya kamata su sa mutanen nan a gaba su yi abin da ya kamata. Domin kaga shi abin da yasa na ce na ɗora wa malamai laifi, domin su malaman nan, yadda ka ga shanu a daji suna tafiya, dole sai akwai wanda zai kaɗa su su yi dama ko su yi hagu. Idan bai yi haka nan ba, shi makiyin za su je su yi ɓanna iri-iri. To kaga shi ɗan siyasa, me ake kira, menene kuɗin siyasa? Da turanci a ce currency na politics. Kuɗin siyasa ba wai naira ba ne, kuɗin siyasa shine jama'a. Domin shi ɗan siyasa, komi kuɗinsa, komi ƙarfinsa, idan bai da jama'a, shi ba komi komi ba ne.
Ba magana.
Ba magana. Waye zai iya bashi jama'a? Waye kuma zai iya hana shi jama'a? Malaman da muke bin su sallah a masallaci da kuma coci.
To kana nufin suna amfani da su don su ja hankalin mabiyansu kenan?
Sosai sosai.
Shi yasa suke janyo malaman a jiki?
Su yasa suke janyo malama a jiki. Yanzu ya rage gare mu, mu al'umma, mu san suwaye malamai na kware wanda suna da kishin al'umma, suwaye kuma malaman magi.
Yanzu ya rage gare mu.
To masu neman na jihunsu.
Madalla. Su wa'annan malaman magi sai nake kiransu malaman magi, mu abin da ya kamata mu yi musu shine mu kyamace su, ba duka ba zagi, a bar shi shi kaɗai cikin masallaci ya yi sallah shi kaɗai, ko cikin coci ya ta abin gana shi bayaninsa shi kaɗai. Amma mu ya kamata mu san suwaye na ƙwarai, suwaye ba na ƙwarai ba. Eh, bara gurbin ɗin a bar su.
Na'am, to idan muka je jaridar Daily Times, ta kawo wani magana da yake magana kan cewar har yanzu ana ci gaba da samun hatsaniya a cikin gidan jam'iyyar PDP. An kalli jam'iyyar tana yunkurin wato gudanar da gangamin taronta na ƙasa a yayin da ta miƙa kujerar shugabanta a yankin arewa maso yamma, a yayin da aka kalli wato an gabatar da tsohon minista, wato Barista Tanimu Turaki. Kwatsam kuma sai aka ga daga wannan yanki tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Sule Lamido, shi ma ya fito ya je ofishin jam'iyya dan a bashi fom. Sai aka ga ya fito ya ce ba bashi ba, ya tafi kotu. Wata ko aka kuma samu wata kotu ta ce ta dakatar da taron, wata kuma kotu ta ce ta ba da dama a yi wannan taro. Kana kallon wannan, ita jam'iyya na kallon ita ce babban jam'iyyar adawa a ƙasa, wannan ya kamata a ce ta taka ma jam'iyya wato mai gudanar da mulki a ƙasa, sai kuma ya kasance wasu na zargin kamar jam'iyyar APC wato suke amfani da wasu a cikin jam'iyyar domin ganin wato an rage tasirin ita wannan jam'iyya. Ka da wannan magana?
A ban yadda da wannan maganan ba, domin ni zan ci na san wasu ba za su ji daɗin abin da zan faɗa ba. Allah ne ya kama PDP.
Shi da kanshi?
Sosai.
To kamar ya?
Domin Allah kaɗai ya san irin ɓarnan da suka yi. Sun samu dama na sa ƙasan nan akan hanya mai kyau.
Seti.
Seti. Sun yi shekara da shekaru, in ban da cika aljihunsu da kuɗaɗen jama'a ba abin da suka yi. Domin aka ce ranar wanka ba a ɓoye cibi.
To amma Najeriya suna cewa wanda ya tuna bara wai bai ji daɗin bana ba. Ana kallon a wancan lokacin litan mai bai da tsada, harkokin tsaron nan da kaza, amma ya abin yake?
Bari man kawo maka wani abu. Jiya ɗin nan wani aboki na ya nuna min wata video, wayansu tsiraru na NPDP suka je gaban embassy, gidan jakada na America a nan Abuja, suna zanga-zanga, suna kiran, wai suna kiran America ta zo ta sa baki cikin al'amarin PDP.
To.
Wallahi ya nuna min, na gani, sun je suna protest.
To me ka haka?
Saboda kamar yadda na ce, Allah ne kama su. Domin ya za a ce wai yan PDP ko da ma mutum biyu ne ko ɗaya ne ma ya je gaban embassy na America yana kiran America ta zo ta taimake su saboda rikicin da suke da shi ciki? Haba. Abin nan wato ga abin da ake faɗa, an yi walƙiya ne. Haske ta bayana, duk an ga kowa da kowa. PDP tun dama ba ta da niyya na gina Najeriya. PDP niyyanta shine duk wanda ya shiga jam'iyyar nan zai gina kansa a bayan 'yan Najeriya. To gashi yanzu nan ga baki ɗayanta ta wargaje. Yau wannan ya nushi wannan, gobe wannan ya tokari wannan, jibi wannan, babu. Domin duk abin da ba a yi ta tun farko a kan gaskiya ba, mahaifiyata takan ce ƙarya hure take ba ta yaya. Eh.
To amma ya za ka auna mulkin PDP da na APC? 'Yan Najeriya suna cewa APC na hannun ihu ba ake.
To wani zaka ji sun ce kuma haka ɗin ne. 'Yan PDP da yawa sun canza sheka, sun arce, sun shiga APC.
Ka yarda da gasken wasu tana ba su mafaka?
Ah, gata nan muna gani ai, yawancin wanda suka shigo babu wani zancen EFCC wane ne wane ne su kawo musu ziyara.
Wato da gasken da in ka shigo APC daga PDP ka tsira.
E, kuma idan kana son ka ci gaba da kujerar nan da kake zaune a kai, kake takin hakkin al'umma, to in ka shiga APC wannan garanti ne.
To a ma'auni kai a tunaninka kana ganin tsakanin PDP da APC akwai wani bambanci?
Babu wani bambanci.
Oh, duk abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne kawai, bambancin kala ne kawai. Wannan rigan blue ne, wannan rigan kore ne ko abin nan. Shi ne kuran. A'a, wato ba don ba ni son yin wasu kalamai ba, don da wasu ababe za su fita bakina da za ce bai cancanta in ce ba a irin wannan wurin. Amma jama'a ba wawaye ba ne. Jama'a Najeriya yanzu nan idan su ya buɗe, sun waye. Kuma ina kira ga jama'a su tashi tsaye, su daure, su yi haƙuri, su je su yi zaɓe. Don wani za a ce, "Me amfanin zaɓe? Sun riga sun zaɓe wanda za su sa kaza kaza." A'a.
Wato duk wannan tunanin ne Najeriya ya kamata ya kau kenan.
Ya kawar da wannan, ya fita. Domin kaga idan ka je kai zaɓe, kana da baki ka kalli ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan WW ko waye, ka gaya mai abin da ranka ke so, domin ka fito ka yi naka aikin, ka je ka kaɗa ƙuri'a. Amma ka zauna gida kana ta surutu, to maganan banzan, baka da bakin magana. Amma in ka fita kai zaɓe, kana da bakin magana, kana da bakin magana ka ce musu ba ku yi mana alkawari za ku yi kaza da kaza da kaza, ba ku yi ba, kuma yau da rani. So kuma ba wanda zai same ka da laifi don ka fito ka je ka yi zaɓe. Kuma wa'annan sun ce idan kun zaɓe mu, za mu kawo muku, za mu sa muku hura da nono a famfon gidanku zai fito. To ba mu ga hura da nono a famfo ba. Kai kuma irin ka ji irin dan hayakin nan kamar ruwa na zuwa, babu.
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 Wayan.
Wayan. Mu gaya mu juna gaskiya tun
To ranka ya kafin ka ci gaba, yanzu za mu ɗan ji hutun takaitattun. To masu kallon mu, ɗan da ka ce mana da nan ba da jima ba. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan lokaci. Muna ɗan ba da haƙuri, mun katse shirin mu a yayin da shi wato bakonmu na biyu a wato ya riga ya shigo, bayan da bakonmu na farko zo muke tattauna akan wasu al'amura da suka shafi ƙasa da kuma duniya daga baki ɗaya. A yayin da wato muke tattauna da Kwamar Lawal wa Muhammad, sannan kuma bakonmu na biyu wanda muke tare da shi ya shigo amma a makare, wato Mubarak Abdullahi Kansi. Wato barka da zuwa.
Barka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
A to duba da cewar ka zo a wato a makare, mun kuma kawo sharhin jaridun wannan rana a daidai wannan lokaci, ba mu san ya kalli wannan turka-turka da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka da kuma Najeriya ba, a game da shirin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke zai kama Najeriya hari, ya ce za su kakkaɓe a 'yan ta'adda a bisa zargin cewar ana nema ƙarar da kiristocin da ke Najeriya. Yaya ka kalli wannan kalami nasa?
Wannan kalamai na shugaban ƙasar Amerika kalamai ne waɗanda ba mu maraba da su, saboda bisa ga tarihi na ƙasashen duniya da suka fuskanci ƙalubale na rashin tsaro, dukkan ƙasashe da Amerika ta kai musu ɗauki suka da sunan tallafi na za su tabbatar da zaman lafiya wayannan ƙasashe, ƙasashen suna komawa da matsaloli fiye da nasu, matsalolin suna ninkuwa sosai, kamar irin su Iraq da Libya, wanda mu a matsayinmu na 'yan Najeriya masu son kuma ci gaban Najeriya ba ma maraba da wayannan kalaman shugaban ƙasar Amerika. Sannan kuma wannan matsala ne na cikin gida, muna fatan su mutane da alhakin kula da wannan matsala yake tattare da su za su iya bakin ƙoƙarinsu.
To amma kana kallon akwai wani darasi da ita Najeriya ta ɗauka a game da wannan yunkuri na Amerika? Har yanzu fa ana kallon ba ta ajiye kalamanta ba, a kowane lokaci ana kallon za ta iya wato duka kowa Najeriya. Kana kallon wani darasi ko kuma me ya kamata a ce Tinubu ya yi a game da wannan al'amari?
Akwai yunkuri na shugaban kasa da na gani ya wallafa a shafinsa cewa yana kiran duka jami'an tsaro da su mai da hankali wajen su ga sun kawo ƙarshen wannan rashin zaman lafiya a yankunan da suke faruwa. Sannan kuma mukarrabensa, shi kansa shugaban kasa ɗin, sun daɗa mai da hankali lallai akan wannan matsala da Amerika ta yi magana a kayi, sun daɗa yunkuri wajen su ga sun kawo ƙarshen wannan problem.
A turan kai da idan na dawo gare ka, idan Allah ya kai mu gobe ne ake shirin gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra. 'Yan Najeriya suna nan sun sa ido, musamman ga shi sabon shugaban hukumar zaɓe a wato na ƙasa Amupitan. Ban san yadda kake kallon wasu duk suna cewa ai gogagge ne, sannan kuma lauya ne, wato masanin doka ne. Yaya kake kallon da wannan zaɓe zai kasance Allah ya kai mu gobe a jihar Anambra?
Shi zaɓen Najeriya har ila yau
Ba kai ne, ina da wancan ne.
Okay.
Oh, okay. Shi zaɓen nan da za yi a Anambra zai zama abin da ake kira test case mai shi sabon shugaban hukumar zaɓe INEC. Yanzu domin bayan Anambra ko wasu zaɓen da za a zo a yi daga nan kuma har a mu kai ga wancan babban zaɓen da kowa na sa ido a ga yadda za ta tafi.
har zuwa wancan zaɓen Kowa yana so ya gani.
Kowa yana so ya gani. To a nan za mu sa ido mu ga cewa akwai waɗansu na'urori na zamani da za a fidda su da za su daɗa taimaka ta ɓangaren zaɓen. Ɗaya kenan. Na biyu, wani irin rawa ne jami'an tsaro za su taka a wannan zaɓen? Domin shi sabon shugaban hukumar zaɓe INEC dole ne zai ɗauki seti, jama'a kuma za su kalle yadda ya gudanar da zaɓen, domin ta wannan madubin ne za a ga cewa abin da ya yi a Anambra haka zai zo ya yi a kan zaɓe mai zuwa. To mu 'yan Najeriya, me damuwanmu? Mu kowane lokaci muna so a yi zaɓe tsakani da Allah.
Sahihin zaɓe.
Sosai. Kuma mun san abin da ke faruwa wurin zaɓuɓɓuka, domin yawancin waɗanda ke kan mulki sukan kawo kuɗi su ba mutane. Jami'an tsaro suna taimakon mutane wurin raba kuɗin. Na san su jami'an tsaro za su ce ƙarya kake, kaza kaza, domin kowa ya sani.
Wato Suna taimakawa.
A suna taimakawa, domin na ɗaya abin da ake yi, mutum ne in ya zo zaɓe ya dangwala, ga jami'an tsaro suna tsaye kusa, sai ya nuna ma wani ga wanda na dangwala ma, shi kuma wannan sai ya haka da kai, to je wurin wani ya miƙa ma naira. To mu abin da muke so, jami'an tsaro su tashi tsaye, shi kuma shugaban sabon hukuma ɗin ga na INEC shi ma a su zauna da su da jami'an tsaro, a jama jami'an tsaro kunne, a ja musu kunne da kyau, kamar ma za a fisge kunne daga kan gabaki da sosai.
Aiki ya kwana.
A'a, a ce musu ku ce ma mutane su yi nisa sosai da akwatuna, saboda ana so duk wanda ya zo ya dangwala, bayan da za a yi ya nuna ma wani cewa ga wanda ya dangwala ma. To idan aka yi haka nan, to ina tabbatar cewa za a samu kyakkyawan zaɓe. Amma in ba haka aka yi ba, za a koma gidan jiya ne kawai.
Ko?
Sosai.
Na'am. To Mubarak, idan muka dawo gare ka, gobe ne za a gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra. Ba mu san ko kana da kira ga waɗannan mutanen jihohi ba.
Kira na dangane da mutanen Anambra shine, shi zaɓe na a kullum da muka sani na Najeriya, hasali ma su kansu mutane da suke zuwa guraren zaɓe, waɗansu suna zuwa ba da ƙarfin gwiwa ba, saboda sun san akwai waɗansu waɗanda suke da tasiri wajen kawo wanda zai zama ya ɗale kan karagar mulki, musamman waɗanda suke kayi suke shirin sauka, tunda wannan zaɓe na Anambra shi gwamna mai ci ya gama wa'adinsa. To yawanci gwamnonin Najeriya a al'adansu sukan tabbatar sun kawo magaji wanda zai rufe dukkan laifukan da suka yi na baya. So bayan haka kuma 'yan
Amma kana ganin me ke kawo hakan?
Hakan rashin gaskiya ne da kuma an yi wasa da badakala da kuma tattalin arzikin mutane, shi yasa ake kawo magaji wanda sai yanda aka yi da shi. Sannan kuma daɗin daɗawa ma bisa muni, idan mutum ya sauka, wanda ya kawo ɗin yana can ya sauka, kuma duk yana nuna masa yadda zai yi, wanda idan ka tabbatar za ka yi ƙoƙari sama da nasu, za su iya kawo ƙarshen mulkin ka, ko su riƙe 'yan majalisu, ko su duk wani madafun iko za su riƙe shi, su tabbatar gwamnatin ka ba ta yi nasara ba. So
To amma baka kallon misali kamar a jihar Rivers, a ministan birnin tare Abuja ya kawo gona mai ci a yanzu, an kalli irin abubuwan da suka faru, duk da baka kallon cewar idan misali ka yi gwamna kuma sai wani ya zo sai ya kalli cewar kila ka wani abu ina ganin dan ya bayyana ai ba laifi ba ne.
Su a taburman 'yan siyasa Saboda ni ma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi ne a kakan zaɓen shekara na 2023. Akwai ɗan abu da muka sani. Ita taburman siyasa yawanci mutum ana kawo shi ne bisa wasu alƙawura wayanda ba lallai ku jama'a ku sani ba. Saɓanin haka kuma yakan tabbatar da sun bashi matsala, musamman irin gwamnan Rivers. An yi zaɓe Rivers, ina Rivers. Lokacin da aka yi zaɓe, shi gwamna ya tabbatar ya kawo 'yan majalisu wa'anda speaker nasa ne da dukkan ciyamomi, duk wani mai madafun iko na shi kansa tsohon gwamna ɗin ne, wanda gwamna ya zama kaman foton bayan littafi, sai yadda aka yi da shi. Lokacin da ya fahimci kuma gwamnatinsa ba inda za ta je saboda son rai da yake ciki, ya fara bita da kulli da masu gidansa har ya kai shi ga tumɓukewa da sauransu, wanda aka kai shi na ƙaramin lokaci.
To masu kallon mu, yanzu kuna ta har ila dai kuna da sashen da Kaftan TV a cikin shirin kiwa muka tsaye na sharhin jaridun wannan ranar Juma'a. Kun ga inda muka kawo muku shirin jaridun wannan rana, sannan daga bisani muka je lokaci, sannan muka shigo a wato da bakonmu na farko, daga baya kuma bakonmu da ya makara, sannan kuma wato shigo. Yanzu kuma lokaci ne za mu ƙara koma wata lokaci, sannan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin baki, ku tambaya ko kuma ƙarin haske a game da wasu ya wato labarai da muka kawo muku a cikin sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Yanzu kuma ku dakace mu da dawa nan ba da jimawa ba. Zuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga yanan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakinmu wanda suka yi mana sharhi akan wasu labaran jaridun wannan rana na Juma'a. To barkanmu da dawa. A Kwamar Lawal Abdullahi, idan na dawo gare ka da yau a game da wannan al'amari da ke faruwa, wanda ana kallon tun bayan furucin shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, hankalin 'yan Najeriya ya kaɗu, hankalinsu ya tashi, kamar yadda tarihi ya nuna cewar dukkanin ƙasar da Amurka ta shiga, to a maimakon wato abin da ta furta cewar za su samu da zaman lafiya, to ana kallon ƙasan kamar ma ƙara wato al'amuran tsaron ta kara a jagulewa yake. Amma jiya shugaban ƙasa har ila ya fito ya kwantar da 'yan Najeriya hankali cewar kada su tashi hankalinsu, kuma a wato ba abin da zai faru. Kana kallon tabbas wannan furuci na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kana ganin zai shiga kwalen 'yan Najeriya?
A zai shiga ga masu hankali, domin a nawa ra'ayin wallahi ba wani abin da Donald Trump zai iya yi. Donald Trump dan barazana ne. Akwai wani ɗan kasuwa daga ƙasan Dubai, ya ce ɗaya daga cikin dabarori na shi Donald Trump, in za ku zauna ku yi ku tattauna ko ta ɓangaren kasuwanci ko wani abu, da farko zai watsa ma ƙasa ne a ido, sai kuma daga baya ya nemi sulhu. Na'am. Najeriya yawanmu mutane, an ce mu yawanmu ta fi ko daidai take da miliyan 200. To ƙasa mai mutane mai da wannan yawan mutane ai ba wasan yara ba ne.
Haka.
E, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Najeriya ba abin da za a iya gaya mana, ba abin da ba mu sani ba. Barazana ne kawai. Amma laifi da ta kai har ga shi ya yi mana wannan barazana, laifi na ɗora ma 'yan majalisarmu ne. Domin a lokacin da Trump ya fito ya fara surutan banzan nan, ya kamata a ce nan da nan tuntun su 'yan majalisar dattawa da su sanatoci, ya kamata a ce an samu mutum ɗaya, ko shi kansa ma shugaban Majalisar dattawan shi Akpabio, ya kamata nan da nan ya tashi ya nuna jan ido, ya kaɗa ma Trump yatsa.
majalisar dattawan.
Amma ina ji yawancinsu suna jin tsoro don a hana su visa na zuwa America shaƙatawa, shi yasa kowannen su ya laɓe. To yanzu ya kamata yanzu na ku jama'a ku san suwaye suke tare da ku, suwaye matsorata.
To amma an kalli a satin nan a zaman majalisar dattaban, an kalli yadda aka yi muhawara tsakanin shi Senator Akpabio da kuma mataimakinsa Barau, wanda duniya ta gani cewar shi yana magana kan me zai ce, ba abin da zai yi, shi ba zai iya mayar da Trump martani ba. Amma an kalli shi Senator Barau Jibrin Maliya ya ce shi ba tsoron Donald Trump yake ba. Kana kallon wannan kalamai na shi Senator Barau Jibrin Maliyan ya yi su akan daidai, ko kana kallon shi ma akwai gyara?
Ni ana kamar yadda na ra'ayin is abin da ake kira little too late is a lokacin, domin aka ce ƙarfe da zafinta ake mene tankwasa ta, ko ba ka nan ba?
Wannan karfen an sa ta ne ma cikin kula, cikin freezer, ta riga ta yi sanyi.
Ta sandare.
Ta sandare. Yanzu ne ko don saboda sun ga mutanen Najeriya ne hankali ya tashi, suna a'a, muna da mutane kuwa masu wakiltar mu, ya za a bar wanga ja'irin yana ta barazana, yana wasu kalamai marasa kyau, kuma a kasa samun mutumin da zai iya marmai da martani nan da nan, nan take? Shi yasa yanzu nan suka zo daga baya. A ni dai kawai ina gani kawai is little too late.
Wato ok, wato sun riga sun makara sosai.
Tuni su an bar su a tashan jirgi, jirgi ya riga ya wuce.
Na'am. To yanzu kana kallon wani, to wani abu ne majalisa za ta iya yanzu a game da wani turka-turka?
Ba abin da za ta iya yi, sai dai kawai a yi ta zaman shan shayi.
A ta juya abu ɗaya.
Kawai a yi ta juya abu ɗaya. Babu shi ya riga ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, wayansu kuɗaɗe ma da ake ba ma Najeriya wai irin tallafi mene duk zai janye, kaza kaza duk ya janye. Wannan zai ba mu mutanen Najeriya dama mu tashi tsaye, mu zaɓi mutane na ƙwarai da za su wakilce mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu sa ido wurin tada masana'antu da za su kare mana martabanmu da mutuncinmu, domin kaga idan kana iya ciyar da al'ummanka cikin lamin lafiya, ba matsala. Kaji ɗaya kenan ko? Na biyu, kana da makaman tsaro da za ka iya tsare ƙasanka, to wallahi tallahi babu wata ƙasa a duniya da za ta yi ma barazana. Domin ababen nan, ɓangaren nan guda biyu shine za ma barazana idan baka yi abin da muke so ba.
Ga wani mai kira kan layi, bara mu ji wa kan layi. Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamun mun rasa wannan layi. To masu kallon har ila dai za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ga layi muna gaba kwa talabijin ku, mun buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. Kamar za ka iya ci gaba.
Domin idan kana iya ciyar da kanka, ba wani barazanan da wani zai ce ok, idan baka yi abin da muke so ba, za mu daƙile, mu daina sayar muku da abinci saboda mutanen ku yunwa ya abin nan ya razana su, su tashi su yi tarzoma a kifar da gwamnatin, ko kuma za mu tura 'yan ta'adda kamar yanzu yadda ake mana, su hana ku bacci. To da muna da wayannan ababen sosai guda biyu da ya kamata, ai da an wuce wannan wurin.
Na'am, to Mubarak Abdullahi Gansi, idan na dawo gare ka, wato a jaridar Punch ta kawo labari ke magana kan cewar hukumar wutar lantarki reshen birnin tare Abuja ta sallama ma'aikatan ta har fiye da mutum a 800. Kana kallon a daidai wannan gaba da ƙasa ta ɗauki ɗumi, al'amura wato suna ƙara jagulewa, matasa suna rasa aikin yi. Kana kallon wannan hukuma da ta ɗauki wannan mataki ko kamfani, kana ganin abu ne wanda ya dace?
A hakikanin gaskiya, wannan mataki da hukumar wutar lantarki ta ɗauka na dakatar da Reshen birnin Abuja ta dakatar da ma'aikatanta mutum kusan 800, wannan babban ƙalubale ne a fiskan tattalin arziki, saboda shi kansa aikin yi abu ne wanda yake tabbatar da security a cikin jama'a, wanda kuma dakatar da mutane daga aikinsu wanda suke da iyalai, akalla mutane 800 innan kowa yana da mutum da ba su gaza biyar zuwa shida a ƙasansu ba, wanda kuma suna la'akari ne da samun su wajen gudanar da harkokinsu na rayuwa yau da kullum.
reshen birnin Abuja.
So dakatar da wancan mutanen shigar da al'umma ne masu ɗumbin yawa cikin halin ko in kula, sannan kuma wanda hakan zai iya haifar da matsaloli wanda za su iya hana zaman lafiya da kuma tattalin arziki ya haɓaka da kuma matsaloli wa'anda dai bisa misali mutane da ake koransu a aiki kamar sojoji, 'yan sanda, wanda mutane ne sun samu training, su ne yawanci ake samun su a cikin ƙungiyoyin ta'addanci saboda suna da ilimi kuma babu inda za su gudanar da iliminsu a hukumance, suna koma ɓata gari, wanda yawancin wannan ƙungiyoyin ta'addanci da masu taɓarɓarar da muhalli da sauransu na mutane suna komawa can, a bisani sun rasa yadda za su yi gaba
ɗaya. Wanda kama a kwanan hukumar wato DSS ta ma ta sallami wasu ma'aikatanta, amma baka ganin haka ba zai a ce an sallami mutum ba tare da wani dalili ba, ko da ba fito an bayyana ba?
Akwai mutane wanda ana sallaman su bisa laifuka, sannan kuma akwai wanda ake sallaman su ba bisa laifuka ba. Kamar yanzu a hidiman jami'an tsaro, idan mutum aka ce order cadre ne, shi wannan yana under order ne, za a iya sallamansa ba tare ma da laifi an tabbatar shi yayi ba, saboda a tsarin aikinsu order cadre Duk inda senior officer yake shine mai gaskiya, shi other cadre ɗan bi ne. So to wayannan tsare-tsaren su yakan sa mutum ya san yana da gaskiya ma, amma ba zai iya ɗaga murya ya kai inda za a share masa hawaye ba, sai ya haƙura, saboda sautari cin mutuncin yakan zo idan an san mutum bashi da kowa, saboda akwai wanda suna da wasu.
Wato in Baka da wanda ya tsaya ma, wato sai a wulakanta kai da ake so.
Sosai. Daga sun ga muryanka ba zai isa inda ya kamata ba, sai a maka cin kashi yadda ake so, wanda in kana kan yin aiki ma za a iya maka barazanan cewa daga kai kaza za a iya sallaman ka. Wanda akan hanya ma za ka gani masu aikin yawanci suna barazana a 'yan ƙasa cewa za su harbe mutum, za su yi kaza, za su yi kaza, wanda duka saboda sun san suna da wasu ne a cikin aiki. Yanzu yau a tsari na aiki, in baka da godfather wanda ake yi da shi, Yes, akwai mukamai da yawa wanda ka cancanta ma ba za ka isa ba.
Wanda ya tsaya ma. Na'am, to kamar ban san ko za ka yi ƙaro na ba kan wannan al'amari.
Eh, sosai. Domin tambayan da ka yi game da sha'anin lantarki, eh, kowane lokaci idan aka ce an sallame mutum ko mutane da gun aiki, bai da kyau, domin suna da mutane wanda suka dogara a kansu. Amma ya kamata mu dubi abin nan da kyau, domin wannan kamfanin ba na gwamnati ba ne.
Mai zaman kansa ne.
Mai 'yan kasuwa ne suka sa kudinsu suka saya. To shi dan kasuwa kowane lokaci yana son ya ga cewa ya samu riba. Idan kuma akwai mutane da an ɗauke su aiki kuma ba su yin aikin da ya kamata na kawo kuɗi ciki, to ba su da amfani, dole a sallame su. Na biyu kuma, su kansu kamfanin wuta ɗin nan sun yi yarjejeniya da gwamnatin Najeriya cewa za su ba mu wuta isasshe, amma kowa ya sani ba su ba da wuta isasshe.
Akwai gazawa.
Akwai gaza. Kullum sai damin mutane, an zo a je a biya bill, an zo karɓan bill, an zo ganin bill, an zo kallon mita, duk dai wannan surutan banza din, amma buƙatar mutane bai biya ba. Kuma ya kamata ma a ce ita gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ma ta karɓi kamfanin daga hannunsu, domin gaskiya inda za mu gaya ma juna gaskiya, yanzu in ka tara mutane 20 ka ce kowa ya ɗaga hannunsa in ya ji daɗi abin da kamfanin wuta ke yi, da ƙyar za ka samu mutum ɗaya ko mutum biyu da zai ɗaga hannu, domin kowa na kuka da su, domin sun gaza. Ita kuma gwamnati, ko tsoro ne ko kuma menene, duk dai mun sani, ta ƙi ta fito ta gaya musu abin, domin bai kamata a sayar musu da abu na taimaka tattalin arzikin ƙasa amma sai kuma komawa baya yake. Domin bari baka misali, idan wutan nan a ce an same ta ko da ma na awa 12 ko 15 steady da ƙarfinta da komi, to wallahi za ga mata da yawa su ma za su buɗe sana'a, daga mai yin kunun zaƙi, daga mai yin zoɓo. Kaga za ta rage ma mijinta ma wayansu zafi ta wasu ɓangaren, ko ba haka nan ba? Domin wasu ɓangaren kuɗin cefane da menene, ita za ta iya rufa mishi asiri ta wannan. Amma babu, shi ya fita yana aiki yana zufa, ita kuma gata nan ta zama kawai kamar akuya a tarki, sai dai a kawo dusa a bayar. Amma da a ce wutan nan tana nan yadda ya kamata, Tsayayya, wallahi ita ma za ta miƙe tsaye ta yi wata sana'a da za su rufa ma juna asiri.
Tsayayya. Kwarai kuwa. To masu kallon har ila dai ga nan buɗe layin mu, za ku iya shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ba mu san kila ko matsalan na'ura ko kuma wato matsalan network ne ya hana har yanzu ba mu samu wani mai kira a na farko ba. A Mubarak Abdullahi Gansi, idan na dawo gare ka, har ila yau akwai jarida da ta yi magana kan cewar an kona ofishin gangami ko kuma yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a jihar Benue, duk da ba a ambaci suwaye suka yi wannan, 'yan siyasa ne ko ya abin yake ko abin yake. Kana kallon a ɗabi'a ta siyasa a ce an kona ma wata jam'iyya ko wani mutum ofis, wani abu ne wanda yake ya kamata?
Shi ofishi na jam'iyya a ce an ƙona shi ba abu ba ne kamata, amma su kansu 'yan siyasa suna da dabarunsu waɗanda suke causing wasu internal wranglings against waɗanda za su zo daga waje. Ita jam'iyyar APC jam'iyya ne wanda kowa ya sani a Najeriya. Dukkan alkawura da aka yi suka ɗauka na za su yi, saɓanin haka ake samu, kuma mutanen ƙasa suna cikin haushi da su saboda shugabancin Ya saka jama'a sun shiga wani kakanikayi. So irin wayannan abubuwa, musamman Benue jiha ne wanda suke fama da rikice-rikice na kashe-kashen mutane da kuma faɗan ƙabilanci da ɓangaranci. Su kansu a cikin jihar suna da ɓangaranci. Sannan ƙona ofishin jam'iyya a can, musamman wanda mutanen jihar mafi yawancinsu 'yan jam'iyyar adawa ne. To hakan zai iya faruwa saɓanin su nuna, sakamakon su nuna rashin jin daɗinsu da gwamnati mai ci take gudanarwa, wanda ya ta'allaka alhakin gudanar da abubuwa mafi rinjaye daga gwamnatin tarayya ne. So a taƙaice dai suna nuna basa jin daɗin abun da yake gudana a wannan jam'iyya.
To amma Tun da mulkin demokuraɗiyya ke, ina kallon kamar a ce in akwai gwamnatin jiha ko na tarayya ta maka wani abu, akwai tanaji doka ma za ka iya fitowa kai nuna wato kai zanga-zanga, amma a bisa doka. Baka kallon wannan hanyar kamar yafi a maimakon a ce a je a kona ma wani dan siyasa ko kuma ta jam'iyya ofishin gangamin yaƙin neman zaɓenta?
Gudanar da zanga-zangar lumana abu ne wanda ya fi, amma kuma yawanci idan kuka fara zanga, kuka gudanar da zanga, kuke gudanar da zanga-zangar lumana, ana samun wa'yansu wanda ake hayan su su zo su da sunanku kuma su aikata wani abu wanda zai koma muku matsala. So irin waɗannan abubuwan ya sa mutane suka haƙura da wannan zanga-zanga. Kuma saboda in sun fito, duk wanda zai fita zanga-zanga a Najeriya, duk da ya tabbatar yancin ƙasa ya tanadar masa ya yi zanga-zanga, kuma ya cika sharuɗan bin duka hukumomin tsaro na sanar musu takarda zai yi zanga-zanga, suna masa barazanan cewa duk abun da ya faru a ranan shine mai alhakin abun da ya faru. Sannan kuma su kansu jami'an tsaron wani lokaci sukan tabbatar da sun wargaza wannan zanga-zangan hanyoyin jefa tear gas a mutane, wanda kamar ni victims ne na wannan. Mun yi zanga-zanga Nnamdi Kanu, free Nnamdi Kanu last month, wanda ita kanta gwamnatin tarayya, musamman Federal High Court, sun yi mana abun da ba mu yi tsammani ba. Sun fitar da notice na wasu restricted area kamar Bila Aso Drive da su Federal High Court da su Shehu Shagari Way, wanda sun ce lallai 'yan zanga-zanga kar su bi wa'yancan guraren, kuma tituna ne na gwamnati da kuma public offices. Wannan guraren idan kai zanga-zanga baka bi ba, daidai yake da baka yi ba. Wanda mu mun tabbatar mun bi wa'yancan guraren, hakan yayi.
Kun ce sai kun bi.
Mu kuma mun ce sai mun bi. Sannan sun je court, sun nemi court order, amma ba su yi serving ɗinmu da court order ba. So ya zama dai su ne suke hanawa, wanda kuma suna using.
To ba mu da wato lokaci. A ƙarshe, Comrade Lawal Muhammad, ba mu san me za ka ce a game da wannan hari da aka kai a ofishin Tinubu da ke wato a jihar Benue ba. A ce waɗannan abubuwa haka na ganin kamar amma mutane ba daidai ba, kamar su fito su nuna damuwarsu, wato su yi zanga-zanga ta lumana, ƙila kamar shine abin da doka ta tanazar.
Abin da suka yi ba su kyauta ba. Bai kamata su je su kona ofishin wata jam'iyya ba. Wannan sun ɗauki mataki da bai da kyau, domin duk lokacin da mutum ka je ka kona ma wata jam'iyya, akwai possibility cewa ma wani yana iya ma rasa ransa. Kuma ba mu so. Abin da ni zan yi kira ga su mutanen Benue shine su yi haƙuri, su dage, su yi amfani da katin zaɓensu, su zaɓi mutane waɗanda sun tabbata cewa waɗannan mutane ba za su ci mu ba, su sa su a gwamnati. Shine maganin wannan abu. Idan kuka zaɓi mutane na ƙwarai, to ba za ku samu matsala ba. Amma in kuka zaɓi bara gurbi, to za ku samu matsala. So ba ni son wani ya ce muna hushi da wannan party ko wancan party, so mu je mu ƙone. In kana hushi, kai amfani da kati mana ka fitar da su a zaɓe, ku kaɗa su wurin zaɓe. Abin da ya kamata a yi kenan kurin. Amma domin in ka ce kai zaka je ka yi wani duke-duke, wani mai kai ne kila ma ka rasa rayukanka. Amma mutum ya yi amfani da katinsa na zaɓe, ya zaɓi mutane waɗanda za su wakilce su, wanda ba za su ci amanansu ba.
Na'am. To Mubarak, a ƙarshe me kira ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya a kullum shine kada su ci gaba da fitar da rai cewa Najeriya za ta gyaru.
Kuma musamman matasa, ina musu kira da babban murya. Lokaci ya yi da kowa zai fito ya bayar da gudumawansa wajen ya ga ya tabbatar Najeriya ta ci gaba. Kuma tsammanin da yake yi da fatan alheri, sai an yi aiki ya tabbata. Wanda abun da matasa suke yi a kullum, mafi rinjaye abu ne wanda na ko kula. Wani matashi zaka samu bai san yancinsa ba ma, balantana ya san civic responsibility.
To Mubarak, Muna godiya da wannan guduma kuma da ku lafiya, Allah ya kuma da ku gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na shirin don wannan rana na Juma'a. A madadin bakin namu wanda muka kasance tare da su, mun kasance da Mubarak Abdullahi Gansi, a His Excellency, sai kuma Kwamar Lawal Muhammad, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Yadda kuka zo, Allah ya kuma da ku gida lafiya. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Lukoro jagorancin cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Masu kiran mu kuma a waya, ba mu amsa kira ko ɗaya, wani ganin kila ko matsalar network ne, da fatan za a tare mu ranar Litinin domin a shigo a ba da gudunmuwa. Muna godiya, a huta lafiya.